Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Alhini, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro basu manta bane, mun kwana ne inda muka ya ce gaskiya duk wanda ya faɗa miki yayi min ƙarya, don tunda na rabu da Jamila yanzu haka ma bata ƙasar nan, tana can Saudiya, wata ƙanwar uwarta ta biya mata sun tafi neman kuɗi. Ke kuwa gashi har yanzu muna tare, tunda lokaci lokaci ina zuwa gurin ki mu gaisa, kuma kaina na ji daɗin yadda na baki shawara akan ki fito karatu ko ki yadda kika koma ɗin, gashi nan yanzu rayuwarki ta haskaka, kin sami ilimin da zaki alfahari da shi, sannan gashi kin sami mijin zaki yi aure, mai yafi wannan farin ciki? To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun je. Da sauri ta ɗaga kai tana kallon sannan ta ce akwai abin da zai fi wannan farin ciki a gurina. Ya ce menene shi? Ta ce duk da ka ji kana so na, zuciyarka ta yafe min komai, farin cikin ka, don ni ko na yi aure ban fidda ran wata rana zan fito na aure ka ba, tunda ina son ka, ka riƙe a ranka ni ce matarka, na fi kowa son ka aurenka. Ya ce na gode Farida, ki haƙuri, na ma ina son ki har cikin raina, amma ba zan so ki aure ki fito ba, saboda ni don tunda nake ban taɓa ayyana wa zuciyata zan iya haɗa mata biyu ba na zauna da su, don tunda na yi aure ban taɓa samun matsala da matata ba, daidai gwargwado, tunda kyautata mini biyayya babu irin wadda bata yi min ba. Na yi alƙawarin ba zan yi wa Hannatu kishiya ba, saboda ni da dama can auren mu mata biyu baya daga cikin ra'ayina, shi yasa duk da son ki da nake miki ba zan iya cewa, amma ina son ki riƙe a ranki nima har abada ina ƙaunar ki, ba zan iya mantawa da ke a zuciyata ba, hatta matata ma tana yaba kirkin ki. Farida ta ɗan share ƙwallon take shirin afkuwa sannan ta ce shikenan, babu komai, nagode, nima ina ƙaunar da kai min da irin hidimar mu da kake yi, don kai ne mutum na farko da ka fara ɗaukar ɗawainiyar karatu, don haka dole ne na yi godiya gare ka, don duk da wannan matsanciyar da zan take rawa rayuwata kai ne sila, don ko na auren da kai ba don haka ba yi min hidima ba. Tana gama faɗin haka ta zuge jakarta ta fiddo katin gayyata information ɗin ɗaukar karatu ta miƙa mishi. Sadiq ya karɓa ya duba yana murmushi, amma sam bai yi mamaki ba da ya ga ta ka gaya masa mutumin da yake son auren ta. Sadiq ya ɗan jinjina kai yanda yake karatu katin gayyata, ya ambaci sunan angon a fili, Alhaji Habibu ɗan da Dutse, wani sanannen ɗan siyasa ne da ya fice a ƙasar nan, amma Abuja yake da zama. Sadiq ya dubi Farida ya ce ina taya ki murna, Allah ya sa ina fatan zaki yi aure ki da zuciyarki ɗaya, ki zauna da mijinki bisa amana da aminci, ki shiga gidanki da kyakkyawan niyya, kuma ki ƙoƙarin ki tusa ƙaunar mijinki a zuciyarki domin ki sami damar kyautata mishi. Kin ga idan kika ƙi fa Jamila hankalin ita ma aure ne ya dace da ita, amma ta fizge da shirme, ni ban ga abin burgewa ga ya mace don ta je Saudiya neman kuɗi ba. Farida ta ɗan taɓa baki, wannan matsalar ce, sannan ta dube shi, don Allah da ko na yi aure ba na son zumuncin mu ya yanke, tun daga waya za mu ta gaisa, shi yasa ma na yi wa mijina da zan aura ƙarya, na ce kai ɗin uwana ne don kar yayi zargin wani abu, kaga da kansa ya ba da mota da direba a kawo ni. Sadiq ya ɗan yi dariya, kar ki damu in wannan, don ƙaryar dai babu kyau. Ta ce ƙwarai na san ƙarya babu kyau, to amma wata gaskiyar ta fi gaban a faɗe ta. Ya ce ke ma dai kin ce wani abu, tunda kin son zumunci da ni, nima ba zan bari ya yanke ba, zan riƙa yin da matata. Ce gaskiya na lura kana son matar nan taka da yawa, tunda nake ban taɓa ganin mijin da yake son matarsa irin haka ba, don Allah ka yi min addu'a nima mijina ya so ni ko da rabin son da kake wa iyalinka ne. Sai da yayi dariya kafin ya ce Allah ya baki halaye irin na matata, in Allah ya baki halin ƙwarai irin na Hannatu, na tabbatar mijinki zai so ki tamkar da nake son iyalina. Cikin farin ciki ta ce to Allah ya sa. Ya ce amin. A daidai lokacin ta miƙe tsaye game da rataye jakarta a ƙafa. To Sadiq, zan tafi, ka gaida direba yana jira na, sai na je ka a waya ko, da fatan dai zaka halarci ɗaurin auren nawa, ta faɗa game da tsaida idanuwanta a ƙasa. Kar ki damu, insha Allahu zan yi ƙoƙarin in ga na halarci ɗaurin auren ki, don dai ina sai da ran zuwa Kano cikin satin nan, amma ba zan tafi ba sai an ɗaura auren ki. To nagode, amma ai ko Sadiq har yanzu kana so na? Me kika gani kike tsiyata da ke kenan, kin fiye son mai da hannun agogo baya, ya faɗa yana dariya. Ta ce ba haka ba ne, gani na yi ko ɗan kishin baka yi, tunda na ce ma zan yi aure baka nuna wata damuwa. Ya ce ni.
Tawa soyayyar take, muddin ina son mutum zan so ya kasance cikin kyakkyawan yanayi, sannan kanki ne babu abin da yafi zama rufin asiri ga rayuwar ƴa mace irin aure. To don me yasa Allah ya rufa miki asiri ni kuma zan zauna in kishi dan na yi haka, ashe ba ƙaunar ki nake yi ba. Ta yar dariya yayin da ta ci gaba da kallon sa, kana burge ni saboda iya daddaɗan lafazin ka, shi yasa na so na aure gwarzon namiji kamar ka mai zurfin tunani, amma babu komai zan sa wa kaina dangana tunda Allah ya nufa ba zan zama matarka ba. Yace yau haka nake so ki zama mai yadda da ƙaddara, yanzu gashi nan za mu ci gaba da yin zumunci ba wanda mu kanmu ba mu san iyakacin ba. Yanzu a nan zaki tire an yi auren, ina nufin a nan Dutse ko kuma a can Abuja? Eh to mutumin yayi min alƙawarin ba zai haɗa ni da matarsa ba, za su ce da suke can Abuja suke da zama, don haka ni a garin zan zauna, har ma ya saya min gida, sai dai wani abun takaici wai ba zan bar ni na yi aiki ba. Sai ya ce to ai ina ganin babu komai tunda yana da kuɗin da zai iya ɗaukar ɗawainiyar ki, amma dai fata na don Allah da zai iya kulle ki a cikin gida ba tare da ya bar ki kin fito kina shan rana ba, don wannan kyakkyawar jiki bai dace da shiga rana ba. Tayi ɗan murmushin jin daɗi ta taɓa jiki da ba kyau na ba sai dai yau. Ai tun na kwana da sanin ke kyakkyawa ce kuma jikinki zai fi kyau da hutu muddin zaki ci gaba da kwalliya, mijinki zai so ki sosai, ya faɗa yana kallon kyakkyawar fuska. Ina son ki yi min addu'a Allah ya zaunar da ni. Kar ki damu, zan saka ki cikin addu'a, amma ke ma ina son ki zama mai biyayya ga mijinki. Kar ki damu, zan yi iya ƙoƙarin na ga na yi masa biyayya. Daga nan suka yi sallama, ya raka ta har bakin mota ta shiga suka tafi, yayin da shi kuma ya juya ya shiga gida. Nan sai ya tsinci kansa yana kewar Farida, musamman da ya tuna irin daɗewar da suka yi yarinya, akwai sabo da shaƙuwa tsakaninsu. Shi kansa ya san yana son Farida, sai dai bai dace da cikin tsarin matan da zai iya aure ba in yayi la'akari gogewar da buɗe idon yarinyar. Da can baya son ya so ta kamar ransa, amma ya kashe mata kuɗi sosai. To amma daga baya ƙarfi da yaji yayi ƙoƙarin yakice ta daga zuci saboda ya lura da jininta ga manyan mutane. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zama yarinya manyan masu kuɗi suka tsaya mata sosai, da yake kyakkyawa ce, amma duk da haka bata fasa son sa har sai da ta kai son alfahari ta samu sai ta raba biyu ta kawo mishi rabi, musamman yadda masu kuɗi suke tura mata kati a cikin waya. Ita kam haka take turawa Sadiq duk saurayin da yake so kati, yanzu kaga ta loda lambar sa, har faɗa yake yi mata ya ce shi baya son alherin samarinta, amma bata daina ba. Ganin take ƙwallafa karanta akan ya sa shi fitowa ya gaya mata gaskiya ba zai yiwu ya aure ta ba saboda wasu al'amuran da dubawa, sannan ya bata shawarar ta koma makaranta, zai ɗauki nauyin karatunta saboda tausayawa rayuwar da yake. Sannan kyawunta zai iya tashi a banza in har babu cikakken ilimin da yake. Tana jin shawarar sai ta amince, ta nemi admission ta cigaba da karatunta, duk da ta san Sadiq ba aurenta zai ba, ta daina son sa ba. Sun cigaba da yin mutunci, kansa ya fi mutunta ta a cikin ƴan matansa, shi yasa Iyabo da Jamila suka kishin ta. Haƙiƙa da zai iya yi wa Hannatu kishiya, babu abin da zai hana Farida zama matarsa ta biyu. Amma yanzu da maganar aure ta taso kuma sai ya ji kewarta ta dami zuciyarsa. Sai da ya zo ya gama shirinsa na tafiya Kano, yana son ganin iyalinsa, amma kuma yana tunanin ɓacin ran da Farida za ta yi in bai halarci bikinta ba. Shi gashi zuciyar shi tana afuwa da son ganin matarsa, don haka ya kira Farida a waya ya ce yana son ganin ta, amma yana da yadda ta amsa mashi tana kuka. Haka yasa ya tabbatar tana cikin matsala, don haka ya ce ta bari kar ya zo, shi zai zo gida ya same ta. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ɗauki mota ya tafi gidan Farida. Bayan ta shiga da shi cikin falon sun gaisa, ya zuro key ɗin banki ya yi rubutun cek jiki, ya ga takarda ya miƙa mata ya ce ga tawa gudunmawar nan ko akwati akwai shirye-shiryen da zaki, amma kiyi haƙuri bana son zan samu zuwa ɗaurin auren ki saboda ina son zuwa gida in ga iyalina, da fatan ba za ki damu da rashin halarta ta ba, tunda na faɗa uzurina shikenan sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya ko. Yana gama faɗin haka ya miƙe. Farida ta dubi yawan kuɗin da Sadiq ya rubuta a matsayin gudunmawa, kana ta ɗaga kai tana kallon sa yayin da idonta yayi raurau tana shirin yin mishi kuka. Kayi haƙuri Sadiq, ni ba zan karɓi gudunmawar ka ba domin duk abin da zan siya na riga na gama, mijin da zan aura yayi min duk wani shirye-shiryen da ya kamata a yi.
Ya ɗan ƙura mata ido, idan har kika karɓa ba kenan akwai wani abu a zuciyarki. Ta girgiza kai, ni babu komai a zuciya sai alkhairi, ina son ka sani duk irin abubuwan da kake min ba su zuciyata take muradi ba, alƙawari ɗaya zuciya take buƙata, kai kuma ka kasa yi. Da sauri ya ce, ke kuwa wane irin alƙawarin zuciyarki take son yi mata? Tace ina son ka yi min alƙawarin in dai na yi aure na fito zaka aure ni. Ya girgiza kai, ba zan iya ba Farida, idan na yi haka ban yi wa mijinki adalci ba, kuma ina tabbatar miki ko mun yi aure ba zan iya ingance ba, don duk auren da aka dasa shi bisa rashin gaskiya da wuya ya zo ya zama alkhairi. Bari ki ji Farida, gara ma ki sa wa zuciyarki dangana, ni na san aurena da ke babu alheri domin ni da kaina na nuna min a mafarki. Tace mafarki shirme ne, lalle ne ya zama gaskiya. Shin don Allah wane irin mugun abu ne ya maka a mafarkin har kake tunanin auren mu ba zai zama alkhairi ba? Ya ɗan murmushi kana ya koma ya zauna yana bata labarin. Bayan ya gama tace wannan shine yasa kake zargin zan iya cin amanar ka? Ai kai kanka ka san abin da kake gani a mafarki ba halayyata ba ne. Kayi tunanin in halina ne yake, ai da kai ya kamata in dinga mu'amala ba da wasu mazan ba. Na sani inda kyan da zan iya yaudarar mu da faɗa a saɓon amma ban yi haka ba. Na san da tunanin kai na zargin ina mu'amala da maza shi yasa kake aure na. To don girman Allah daga yau ka daina zargi na. Ni na san ina da wayewa, ina da kyau, ina da alfaharin jini, amma sam babu bariki a gabana. Ina da so ka sani ba abu ɗaya karuwanci da ke nake so ya ba zan iya zama a gaban iyayena ba. Ya dakatar da ita, mu ba wannan batun kuma don menene yanzu ya wuce tunda zaki aure. To ina bazana jin daɗin irin zargin da kake min. In zaka iya tunawa a baya sha tuhuma akan samarin da suke zuwa guri, don haka nake son ka daina zargin tunda babu wani abu da nake duk wanda ya bata labarin ina harkar banza wallahi ƙarya yake. Yace babu komai, nima na daina zargin ki, amma wannan ba shine ya hana ni auren ki ba. Akwai hala kawai Allah ne bai nufa ba tunda ina son ki, ko ke ce magajiyar karuwan ƙarewar bariki, in Allah ya matata ce ke zan aura. Haka kuma maganar ki yin aure ki auren ki, haka kuma maganar ki aure ki fito bana son in sake ji ko so kike yi auren ki da zuciya ɗaya ki shiga gidan da kyakkyawan niyya. Ni da ke gaba ɗaya ba mu san abin da gobe za ta haifar mana ba, wanda ya san gobe bai da Allah sai gaibu, ubangijin da ba son mutum ya fiye shishshigi a cikin al'amuran aure. Farida jikinta ya ɗan sanyi har ta share hawaye da ya zuba a fuskarta. Shikenan Sadiq, nagode da shawarar da ka, amma ko ka san zan yi aure ne bisa ƙaddara domin son mutumin bai kwanta min a rai ba. Nayi na yi na tusa son sa amma abin ya ci tura, shi yasa tun jiya nake ta kuka wai kamar ni da ilimi da wayewa da gogewa amma na bege da auren mutumin da bana so. Sai ya ɗaure ya ce kar ki damu, zaki so shi zan taya ki da addu'a sai kin gaji da son sa. Suka yi dariya gaba ɗaya yayin da ya miƙe yana shirin fita. Ni zan koma kenan, sai kin ji ni a waya. Ta sake sallah ta raka shi har bakin gate suka rabu suna juna hannu, kowa zuciyar cike da kewar ɗan uwansa. Yayin da motarsa ya tafi ranar ya bar garin Dutse ya kama hanyar Kano. Haka ne duk jiki yake zuciyar shi babu daɗi. A gaskiya auren Farida nema yake ya ɗan girgiza zuciyarsa duk don tunda suka rabu ya kasa samun sukuni, ko kuma tausayinta ne ya ɗan taɓa zuciyar oho. Sai dai ya ji dam dam ba sai da ya isa garin Kano yayi arba da matarsa ne ya ji sanyi a zuciyar Hannatu da Gwaggo suka yi mishi kyakkyawar tarba da yake sun san da zuwan shi. Irin rawar jikin da ɗokin ganinsa da suka yi ne ta mantar da shi damuwar da yake ciki. Ba ma lokacin dare yayi gaba ɗaya suka haɗu a falon Baffa suka yi hira irin wadda aka daɗe ba a yi ba taɓa yi ba, sai da suka raba dare cikin gidan sannan suka tafi sashen su suka kwanta. Shi kansa yayi mamakin irin soyayyar da ya dinga nuna wa Hannatu wannan dare, duk kuwa da sanye yake ya zo gurin, amma haka bai hana shi wargatsewa ba sai da Hannatu ta tabbatar ya gama samun nutsuwa sannan daf da tuhumar shi akan abin da ke damun shi, da yake tun zuwan shi ta karanci yana damuwa a tare da shi. To da yake akwai kyakkyawan fahimta tsakanin sai ya kasa ɓoye mata lamarin auren Farida, sai da ya gama gaya mata sannan ya ce na rasa dalilin da tunda na baro gidan su Farida nake jin na wani iri, ko kam duk alherin rabuwa za mu yi da ita yake damuna. Oho. Hannatu ta ɗan yi dariya sannan ta ce yaya Sadiq kenan, ai ko Ko ka yarda ko kar ka yarda, na fahimci kana son Farida duk da ƙoƙarinka na nuna min baka damu da ita ba. Sai dai kuskure ɗaya ka tafka da ka nuna wa Farida baka da ra'ayin aurenta har ta yarda zata auri wani. Haka da kayi ka zalunci kanka, ita kuma baka yi mata adalci ba. Shi so baya ɓoyuwa. Tun farko na san son da kake wa Farida ya kan hakan babu abin da zai hana na baka goyon baya ka auro ta mu zauna tare zama duniya da ba na ƙiyama ba. Ai ba wani abu ne don kayi min kishiya, sai mu haɗu duka ukun mu zama masoyan juna. Abin ya bashi dariya. Anya Hannatu kina so na kuwa? Ke ɗin ɗan kishin nan ba kya yi? Ta ɗan kwantar da kanta jikinsa ita ma tana dariya. Haba yayana, ina son ka mana, ai son da nake maka ne yasa nake son abin da kake so. Ni irin tawa soyayyar kenan, zan so abin masoyina yake so, haka zalika zan ƙi abin da masoyina yake ƙi, kuma zan so kullum na ga masoyina cikin farin ciki da kwanciyar hankali, walwala da nishaɗi da annashuwa a zuciya. Nima baka manta ba, can baya na nuna kishi na akan yarinyar ka Jamila, kuma Bayarabiyar nan ma na yi kishi a kanta, to ita kuma Farida wane kishi zan yi tunda ni da kai take so? Idan na ƙi ta ban yi adalci ba, don haka ina roƙon ka ko da raina ko babu auren Farida ya mutu ka aure ta, ka auro ta domin tana da halin ƙwarai. Zan so ta kasance cikin farin ciki da duk inda kake. Ya ɗan yi dariya, don kawai kana son ta sai tilastawa mijinki auren zata yi magana ya ce, Hannatu ki ƙyale ni na yi bacci, ba soyayyar Farida ce a gabana ba. Ya jarirai na matsu da fitowa, kina ganin date ɗin da likita ya rubuta na haihuwa har yana neman wucewa, amma babu wata. Tace in kai haƙuri za su fito ni da nan ma ba su sake magana ba. Ya juya ya ƙara bancin. Ita kuma Hannatu bata jima ba bacci ya fara ɗaukar ta, amma kuma can cikin dare sai ta farka kan jin ciwon mara. Ta farka da matsanancin ciwon ciki, ta ɗan nuna dauriya bata tashe Sadiq ba to amma shige da ficen da take tsakanin falo da toilet sai motsi ya farkar da shi. Ganin ta a zaune ya san babu lafiya, amma da ya fara sai ta nuna mishi cikinta ne ya ɗan murguɗa. Tun daga nan sai ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Abinda ya zo kenan ya faɗa a ransa, yana nufin haihuwa, amma kuma ko da yake sai ta a gaba yana mata sannu. Jim kaɗan sai ya ga ta fara gyangyaɗi, daga bisani ta sake farkawa a gigice ta shiga bayi da gudu, sai da ya ji tana yunƙurin amai, da sauri ya bi bayan ta. Abin ya gani yayi matuƙar tayar masa da hankali. Aman jini Hannatu take. Tsayawa yayi har da ƙara, kana ya rungume ta a gigice ya kawo ta kan gado ya kwanta, yayin da ya tsuguna a gabanta yana tofa mata addu'a. Amma sai me furucin ta ke fita daga bakin sa ne ya sake ruɗa shi. Faɗin take, ya ka yafe min, mutuwa zan yi, ciwon nan ba na tashi ba ne. A firgice ya shiga cikin gida ta su Gwaggo irin ruɗun da baya ɗaya daga ciki ne ya tabbatar kansa lallai akwai matsala. Ganin irin galabaitar da Hannatu tayi ga Gwaggo ta rungume tana kuka, shima da kasa daurewa yayi sai da ya hawaye suka zubo cikin daidai lokacin shima Baffa ya shigo sashin, ya ba da rubutu aka ɗora mata. Ganin yadda Hannatu ta fita daga hayyacinta sai ya sa Baffa ya ba da umarni a tafi asibiti. Da sauri Gwaggo ta harhaɗo kayan haihuwa wanda za a buƙata a asibiti, ya ce ya fito da motar shi. A gajeren motsin fidda mota ne ya tashi maƙwabtan daga bacci. Malam Badamasi ya buɗe gida ya fito, ganin babu lafiya ya ja jikin tasu Jummai matarsa gaba ɗaya suka shiga mota aka ɗunguma zuwa asibiti. Suna isa likita suka fara aiki akan Hannatu, suna ƙoƙarin ceto ranta. An ɗauki tsawon ɗaya sannan wani likita ya fito ya nufo inda suke zaune suna gungun suna zaman jiran tsammani. Gaba ɗaya shi zube a ido, ganin yadda kowa yake ruɗe haka ya sa shi gaggawar yi musu bayani. Kar ku damu, in Allah shahu za mu yi ƙoƙarin a mara lafiya, ku kwantar da hankalinku, da yardar Allah za ta tashi. Haihuwa ce amma kuma ta zo da matsala, dole sai an yi tiyata. Muna son mijinta ya sa hannu don ya yi mata tiyatar gaggawa a ciro jariran da suke cikinta, don ba haka ba a bari ta daɗe awa 2 nan gaba komai yana iya faruwa domin rayuwar patient ɗin tana cikin hatsari. Gaba ɗaya mutanen da ke wurin suka sa salati, Gwaggo har da kuka da yake tunda aka shiga karaya har tana nuna wa Baffa yadda wuyan Hannatu yayi, amma sai ya ƙarfafa mata gwiwa ya ce ba karyewa yayi ba, tsabar wahala ce tayi wuya ya langwaɓe. Don haka bayan da likita ya na ƙarya Gwaggo zuciya, Baffa ne ya ɗan Dauriya ya karɓi takardar hannun likita ya miƙa wa Sadiq domin ya saka hannu. Ayuwa Hannatu ya karɓa ya sa hannu yana hawaye saboda shi tunda ya ji furucin da Hannatu take faman yi. Ya fara fidda rai da tashinta ba tare da kuma ya ga yanayin da ta shiga cikin awanni bai fi 2 ba duk ta fara galabaita da fita hayyacinta, ga kuma bayanin da ya zo da shi, sai da ya ji kara ta zo mishi, musamman yadda ya kalli fuskokin iyayensa ya ga irin ƙololuwan tashin hankalin da suka ciki tun bayan tafiyar likita suka yi ta zuba ido su ga an fito da Hannatu zuwa ɗakin tiyata, amma shiru har bayan awa ɗaya kafin lokacin kowa yayi kuka saboda zulumi bai san halin da Hannatu take ciki ba. Sai ga wani likita guda ɗaya ya fito, gaba ɗayan suka tashi suka tafi yayin da damuwa suka ga fuskokin su ya daɗa fuskar. Malam Badamasi ne ya ɗan yi ƙarfin hali tambayar yaya dai ku ɗan yi haƙuri, tiyata ba za ta yiwu ba, ga mai naƙuda ba saboda halin yanzu jininta ya hau, dole mu jinkirta zuwa lokacin da zai sauka. Gwaggo cikin kuka tace a wannan likita ya ce ba a son ta kai awa 2 ba tare da an yi fidda sai wannan abu, ku kwantar da hankalinku, komai na Allah ne, ku dai sani ranta a hannun Ubangiji yake ba ku ba. Yana gama fidda haka ya juya yayi tafiyarsa. Kowa da yake yi ƙoƙoluwar damuwa kasa cin gaba da zama cikin su Gwaggo ya fita yana tattalin zuwa wata baranda ya nemi wuri ya tsuguna ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin abin da zai biyo baya, duk da mugun mutum sanyin da ke ganin kuma daren haka bai hana shi yin zufa ba. Lokaci lokaci yakan ɗaga kai ya hangi windon ɗakin da aka shigar da sai murje-murje ne suke ta kawai da kowa a harabar asibiti. Shi kaɗai ya san irin ƙuncin da ɗimbin damuwar da ke ciki. Wannan dare gaba ɗaya ya mance ya karamci, bai son ya kalli komai, bai son komai, jin motsin komai, zuciya ta ratsu da hango mutuwa Hannatu. Gani yake ya riga ya rasa Hannatu yadda yake zaton tun kafin su isa asibitin wuyanta ya karye, da wuya kar ta tashi daga cikin rayuwarsa. A lokacin ya fara tunanin al'amuran suka ƙwace, ashe dai ai Hannatu mutuwa zata yi, shi yasa take yawaita yi mishi maganar mutuwa, amma sai ya dinga kwaɓatar da ya sani ya barta ta tafi ko don abubuwan da ke zuciyarta. Kaico, idan Hanne ta mutu ya zata da rayuwarsa, tunda ita kaɗai ce matar da yake so? Wayyo Hannatu zai tafi ta bar shi, alhinin matarsa zai buri ta zamo uwar 'ya'yansa gaba ɗaya, ashe mutuwa zata yi tunda ba su tsufa ba. Kaico, yanzu ya zai yi da juyar rashin Hannatu? Shi kansa rayuwar shi a rugurguje, domin dai Hannatu ce ta farin cikin sa kuma ita ce sanyin zuciyar shi. Bai yi zaton akwai matar da zai ta sanyaya mishi rai tamkar Hannatu ba. Zaman su suka yi na mutunci da ƙaunar juna, ga uwa uba biyayya aure, bai taɓa ganin abin sashi tare da matarsa ba. Ashe duk rayuwar cikin alhini zai gama, tunda lokacin tafiya zata yi ta bar shi a alhinin rashin ta. Kaico rai, ina ma zai ba da duk abin da ya mallaka ya zamo fansa Hanne. Duk wannan sambatu yana yin sa ne cikin zuciyarsa, matsananciyar damuwa tana neman zarcewa mu tashi. Tunani yana neman fusgarsa yayin da matsananciyar fargaba take neman ruɗa shi, amma tsananin farin hali gyangyaɗi ne yake neman fuskar shi. Duk kusan lokaci abubuwa suka tarar mishi a cikin zuciya na jiran abin da zai biyo baya. Gaba ɗaya hankalin bai cikin yake yasa ya kasa yaƙi da gyangyaɗin da ya addabi idonsa. Ya sha cin an cewa bacci har da na asara, sai yau ne ya gane irin baccin da mutum suke kira baccin asara. In banda haka bai ga dalilin da bacci zai zo mishi a irin wannan yanayi ba. Takaici cikin gaba ɗaya kacokal saboda abubuwan da dama sun haɗu sun cunkushe, har ji yayi ƙwaƙwalwarsa na neman daina aiki saboda ɗimbin ruɗun da take fusgar tsabar zulumin matsananciyar fargaba, tsanantar damuwa da tsoro da kiɗime game da faɗuwar gaba sai suka taru suka cunkushe masa ƙwaƙwalwarsa. Can sai ya fara juya hargowa da koke-koke, shikenan ta faru ta ƙare, ya ayyana a ransa, mai faruwa ta faru. Abin da yake bugu ya ƙara Allahu akbar, shikenan Hannatu ta amsa kiran Ubangiji ta fara koke-koken ya daɗe yana ji ya tabbatar mishi yayi rashin Hanne, matarsa mai ƙaunar, mai son ganin farin mai tsananin kyautata mishi, mace ta gari mai biyayya aure, alhinin juyayi da yake gudana gashi yau sun zo gare shi, ina zai sa kansa? Shi kansa ba zai iya tantance irin haukan da yayi ba. Kawai ya gan shi a maƙabarta tsugunne gindin kabarin Hanne yana kuka yana ruri. Ya cigaba da zama cikin maƙabarta yanda ya ga kabarin gaba yana ta rusa kuka, hawaye na zube akan tulun ƙasar kabarin. Jama'a da ƴan jami'a wanda suka zo binne gawa tuni sun miƙe sun fara tafiya.
Suna ta ficewa daga cikin maƙabarta, amma shi ko gizau bai yi ba, ba shi ba da niyyar daga gindin kabarin masoyiyar tashi. Duk ilahirin jama'ar da suka yi wa gawar rakiya kallon su yake, wani ba wani suma sun so ba. Ya kasa gane fuskokin kowa sai na mutum biyu, wato Baffa da kuma maƙocinsu. Ya ɗan waiwayo ya tsinke cikin maƙabarta, ya dawo baya ya nufo wurin su, ya ɗan dafa kafaɗar shi suna kuka, ya ce, "Sannu ka ji, kayi haƙuri haka nan ka taso mu tafi gida. Haƙiƙa mutuwa ce ta zo cikin ciwo ne, don ita mun san kayi rashin abin da kake so kai kaɗai har ma mu da mu baki ɗaya. Saboda haka kayi haƙuri Abubakar, ka manta duk mai rai mamaci ne, mu ma da ba mu taɓa jiran wa'adi muka daure kayi haƙuri ka sake ci gaba da haƙuri. Rashin yana da ciwo amma ka kuka ne abin ya ba da ya kamata kayi mana, don yanzu babu abin da ya rage a tsakaninmu sai addu'a." Can sai ga Malam Badamasi shi ma ya hango su yana cikin maƙabarta ya taya Baffa rarrashi, ɗan riƙon hannunsa ya tara shi tsaye, "Haba Abubakar, kayi haƙuri haka nan mana, ka daure mu tafi gida. Allah ya baka dangana ka ji, haƙiƙa kayi rashin abin da ka samu maka ba, amma mun roƙi Ubangiji ya baka matar da zata cika gurbin marigayiya. Kayi haƙuri in ka tuna irin mutuwar gado ce, kuma dukkan mai rai mamaci ne. Haƙiƙa mutuwa na da ɗaci, kowa yayi rashin nasa ya kan ji ciwon ƙwarai, to amma maganar ɗaci shine haƙuri da dangana." Haka suka riƙo shi suka tafi da shi cikin maƙabarta, kuka yana sambatu duk da cikin ɗan alhinin mafarkinsa duk da yaji ana dalla mishi game da girgiza shi ya farka da shi daga mawuyacin gyangyaɗin da ya kwashe shi. Yana buɗe ido a firgice ga mamaki sai ya ga mahaifinsa da wasu likitoci guda biyu a tsaye a kansa. Ya duba inda yake tukunna ya ga ai ba maƙabarta ne, cikin harabar asibitin akan barandar da ya fara gyangyaɗi. Ashe dai asuba tayi, gari ya fara wayewa, amma duk ya kasa shaida inda yake har yanzu. Kallon mutane da ke tsaye a kansa yake wani irin, shi kansa bai yarda da kansa ba, tantama yake a zuciya, anya kuwa shi ɗin ne? Bai saurin gaskata komai ba sai da ya kai wa kansa ƙaton mari ya ji zafi a fuska, ya kai hannunsa cikin baki ya gara tun ƙarfinsa ya ji zafi ya ratsa ya kana tabbatar ruɗanin mafarki yayi a cikin gyangyaɗi. Ashe dai duk abin da ya faru ba faru mafarki kurum ya saboda gyangyaɗin da ya kwashe shi a lokacin da yake cikin yanayin na matsananciyar damuwa. Oh, ashe dai damuwa na irin tsanani da jefa mutum cikin ruɗani, ya faɗa a ransa. Ko da Sadiq ya gane ya dawo hankalinsa sai ya ga miƙe likita an hannu suka gaisa. Shirin yi musu tambaya sai ya ji ɗaya daga cikin su ya ce, "Abokina, muna maka congratulations, matarka ta sauka lafiya." Yana jin haka ya juya ya ruɗe ya rungumi mahaifinsa. Ya rungumi mahaifinsa yana faɗi, "Da gaske su Baffa Hannatu ta samu baby, ba mu rasa ta ba?" Cikin murna ya ce, "Ƙwarai, Allah ya sauka, Hannatu ta haifi 'ya'yanta biyu ba tare da an yi mata tiyata ba. Tun da ɗazu kai muke nema inda ka shiga, tunda yarinyar nan ta farfaɗo ba abin da take da kiran sunanka, ashe kai har ka damu bacci ka samu yi waye zai iya wani bacci a cikin mu, don baka ga yadda 'yan uwanka mata ɓarayi da ta mutu suka cikin mana kunna da ihu da koke-koke." Sadiq bai tsaya ya ji ƙarshen labari ba, ya sake mahaifinsa da sauri ya girgiza da gudu ya nufi ɗakin da aka kwantar da Hannatu. Yana shiga ya iske su Gwaggo duk sun zagaye gadon, ya hangi matarsa Hannatu a zaune an ɗan doka mata jiki da ɗan filo, a hannunta riƙe da kofin ruwan zafi. Tana ɗan kurɓa a hankali, tayi matsananciyar rama, duk idonta ya ɗan kaɗa babu kuzari saboda tsabar wahalar da ta sha. Can daga gefe kuma 'yan jarirai ne a kwance game da gyara su, sai wulƙiya suke cikin kowanne hannunsa cikin baki, mace da namiji duk farare ne sol, tubarkalla, manya-manya kamar ba 'yan tagwaye ba. Sadiq yana ɗaga cikin su aka ruɗe da murna, shi kuwa gogon ba ta 'yan jarirai yake ba, hankalinsa na kan uwar jariran, sam bai tsaya jin kunyar Gwaggo ko kunyar Jummai da mijinta ba. Tare kuma mahaifi ya bijiro a baya, kai tsaye gudu ya nufi mai jego ya janyo ta jikinsa ya runguma yana shafa bayanta cike da murna da ɗokin samun ta. Kowa ya gan shi a wannan safiya ya san yana cikin farin ciki da nishaɗi mara misaltuwa. Daɗi ne ya kama kowa farin cikin Gwaggo ma zuwa tayi kusa da su ta haɗa su ta runguma tana zubar da hawaye farin ciki, ga 'yan jikokin sun fito duniya, ga kuma Hannatu ta farfaɗo.
Kana Abubakar ɗinta ya dawo hayyacinsa ya samu nutsuwa. Malam Badamasi ne ya katse su yayin da ya umarci Sadiq da ya ɗauki 'ya'yan ya musu addu'a, ya ce, "Ƙyale ni baba, bazan tafi ba sai na gama alhinin murnar samun matata." Aka fara dariya gaba ɗaya. Jummai ta ce, "Kai mara kunya, kuma ba shine ya gudu ya ƙi zama ya ga naƙudar matar tashi ba." Ce, "Allah sarki Inna Jummai, da kin san duniyar da na tafi a lokacin wahala sai dai ki taya ni kuka." Kai kuwa wace duniya ka tafi ka fidda tamu? Ke dai bari Inna Jummai, wallahi mu na tsinci kaina maƙabarta cike da alhinin mutuwar Hanne. Kuma ta girgiza baki, "Wai har yaya? Ni fa ban fahimce ka ba." Yace, "Tun lokacin da na fidda cikin falon asibiti sai na ji wata ɓarna ta ɗan zauna saboda ba zan iya jurewa ba don jin halin abin da zai cikin zuciyata ba. Na gama saduda mutuwa za ta yi, musamman yadda na dinga jin alhinin abin a jikina. Dan zaman da na yi har sambatu na dinga yi kamar ba ni ba. To ashe ina cikin wannan hali sai na fara gyangyaɗi, amma ba wai kwanciya na yi ba, tsugunnawa nake bacci kawai. Babu zato ba tsammani sai mummunan mafarki ya shigo cikin baccin nawa, sannan ihu da koke-koke da hargowa Yarbawa nan shi ma ya shiga cikin bacci na, ga kuma damuwa da fargaba halin da Hanne take ciki. Gaba ɗaya sai suka haɗu suka cakuce suka zama min gigitaccen mafarki. Wai ga Hanne ta mutu an binne ta, ina ta kuka ina ba in haƙuri, ina zaune na ƙi fita daga maƙabarta. Kuma baba ɗayan mutane suka zo ja ina babu wanda na sani sai baba da Babba." Jummai ta dariya, "Shikenan sai ka gode Allah kai murna tunda alhinin mutuwa ya juya ya zama maka alhinin rayuwa. Maza ka je ka nemi almajirai ka raba musu sadaka tunda Allah ya musanya maka mummunan alhini ya zama kyakkyawan alhini." Tam bismillahir rahmanir rahim. Anan muka sauke wannan littafi mai suna Alhini. Kun ji yadda rayuwa Sadiq da Hanne ta kaya ko? To masu sauraro, mun sauke wannan littafi, sai ku saurare mu a masu littattafan mu masu zuwa. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel masoya, sai kun ji, sai mu haɗu a littattafai kacokan kaskon so wanda Zainab Lawan ta wallafa. Sai kun ji mu.